أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, na gaisuwa zuwa ga 'yan uwana musulmai masu kallo na da sauraren muryana duka, ina muku gaisuwa ta musulunci. Alhamdulillah, a cikin wannan bidiyo babu shakka kuna tare da ɗan ƙaramin almajiri na Za'imul Harakati Tijjaniya, Sheikh Alhaji Abdulwadud, almajirin nan nasa mai suna Muhammad Al-Iklil Sa'id Muhammad Sisi. A cikin wannan bidiyo zan dan yi wani dan tsokaci ne kadan game da wani zance da yake gudana. Alhamdulillah, mun yi maulidi na Ashanti Region baki ɗaya, mun yi maulidin nan lafiya lau, mun kare lafiya. To bayan shi ga wasu zantukoki suna tasowa, wanda dama an saba bayan mun yi taron maulidi, to kaji wasu maganganu sun taso na batanci zuwa ga shugabanninmu da wani wannan. To alhamdulillah, abinda zan yi magana a kai shine abinda kowannenmu ya sani kan zance da wannan yaro mai suna Anas na gidan fira ya yi zance dangane da zance da shugabanmu, limamin ƙasar Ghana baki ɗaya, dattijo bawan Allah Sheikh Usmanu Sharubutu radiyallahu ta'ala anhu ya yi game da zance da ya yi na lamuni. To sai aka samu wannan yaro Anas yana maganganu a game da zancen nan da National Chief Imam ya yi, sai ya biyunta da cin mutunci da batanci da wasu kalmomi da ba su dace ba zuwa ga janibin wannan shugaba namu, National Chief Imam. To alhamdulillah, ko da yake na saba faɗi cewa wannan yaro Anas ba malami ba ne, ba malami ba ne kwata-kwata, bai san menene karatu ba. Ina da dalili kuma akan cewa shi ba malami ba ne. Saboda me? Kwanakin baya, idan ba ku manta ba, ya ɗauko littafin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mai suna Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam, ya je da shi gidan rediyo wai yana karantawa. A ciki sai ya nuna lalle kan shi jahili ne, bai san karatu ba. Me yasa? Domin a cikin wanga littafi na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim ya kai ƙarshen littafin, ya yi al-khatima, zai yi zance game da bid'a. Shehu Ibrahim ya ce, faqad qala al-allamatu Ibnu Daqiq al-Eidi.
fil Umda sharhi Bulugil Maram ma nassuhu. Shehu Ibrahim ya ce hakika babban malami mai suna Ibn Daqiqil Idi ya fada a cikin littafinsa mai suna Al'umda. Shehu Ibrahim bai ɓoye ba, ya kawo sunan littafin kuma ya ce sharhi Bulugul Maram, sharhi ne na Bulugul Maram. Wai Ibn Daqiq ya fada cikin wanga littafi. Shehu Ibrahim ya quote zancen Ibn Daqiq, ya ce ma nassuhu, ga nassin abin da ya faɗi shi Ibn Daqiq, ga maganan da ya yi. To amma inda Anas ya nuna ma duniya shi bai san karatu ba, shi zuku ne, da ya karanto abin da ya biyo bayan ma nassuhu ga, kaga duk wani almajiri wanda ma yanzu ya fara karatu ya san in aka ɗauko magana har aka kawo sunan malami, aka kawo littafi da malamin ya fada cikin littafi, aka ce ma nassuhu, to abin zancen da zai biyo baya duka ba zancen shi wanda ke magana yanzu ba ne, ya quote ne zancen wancan malamin. To da Anas ya karanto abin da ya biyo bayan ma nassuhu ga albid'atu lugatan har ya zuwa ƙarshe, she yana ya ɗauki ya ba Shehu Ibrahim, har yana yabon Shehu Ibrahim, wai Shehu Ibrahim malami ne, yana jin Larabci. Har wasu mutanenmu suna ta yadawa wai Anas ya yabi Shehu Ibrahim. Na ce a'a, ya dai nuna ma duniya zukancinsa ne, domin bai san ga maganan mawallafin littafi, ga maganan da yake ya ɗauko ne na wani ya kawo ba, tare da gashi an fito da shi karara. Faqad qala al-allamatu Ibnu Daqiq al-Eid fil Umda sharhi Bulugil Marami ma nassuhu. Amma abin da ya biyo bayan ma nassuhun duka shi ya doki ya ba Shehu Ibrahim, har yana ce Shehu Ibrahim na jin Larabci. Shi bai ma san a'a, maganan ba maganan Shehu Ibrahim ba ne, maganan Ibnu Daqiq al-Eid ba ne. To kaga wanda kuwa bai san wannan ba, an ce masa malami? A'a. To akan haka a taƙaice ya ɗauko zance da National Chief Imam aka je ziyararsa, uwanmu Sayyada Fatihatul Khairi, Allah ya kara mata daraja, ta je ziyararsa, sai yana bata labari cewa wata rana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo yana zance da su. Shehu Ibrahim yana ce ma jama'a: "Damintu lakum sa'adatan duniyan wa ukhra, na yi muku lamunin daɗin kai duniya da lahira." She National Chief Imam ya ce shi ma yau ga Sayyada ta zo, ita ce yana kallonta a matsayin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi ma ya ce ya yi ma jama'an nan da suka zo gunsa duka, ya musu lamunin daɗin kai duniya da lahira. To shi aka samu Anas yana ta maganganu cewa wai wannan wala qad qalu kalimatal kufri, yana cewa wai wannan zance da National Chief Imam yayi zance ne na kafirci, ya biyunta da cin mutunci. Wannan ba maganan shi za mu yi ba na cin mutunci, saboda me? Shi tun yana cikin ciki da cin mutunci aka tsirga maniyi da ya kawo shi duniya. Sa'an nan ya zo aka haife shi, kuma aka ciyar da shi, aka shayar da shi da arzikin da aka samu a cikin cin mutunci. Ya tasa kuma a cikin cin mutunci, a kai kuma ya rayu, kai kuma zai karasa. Amma mu ba rene mu da cin mutunci ba, shi yasa mu magana ne za mu yi abin da ya fada a ciki, wanda wasu ɗaliban ilimi abin suna ganin kaman ko ba daidai ba ne, ko maganan Chief Imamun nan a'a, zance ne da yake bai dace ba. Shi ne za mu yi bayani a taƙaice a kai. Amma sauran maganan zage-zage da ya yi, wannan sai mu jira zance da Allah ya yi a cikin hadisul kudusi, ba da jimawa ba za a ga wannan zancen nan akan wannan yaro mai suna Anas. Kaga wannan na tabbatar maka, na kawo maka dalilin da yasa na ce Anas ba malami ba ne. Wannan zance Da National Chief Imam ya ce, na lamunce muku daɗin kai duniya da lahira. Wai ya doki aikin Allah ya ba kanshi da wasunsu. To zance da za mu yi shine, lamuni wannan Hausa ne aka fada aka ce lamuni, amma kalma ce ta Larabci ake fasarta ta, kamar yadda National Chief Imam ya faɗi, ya ce Ibrahim ya ce domintu lakum. Domina, domina asalin fi'ilin kenan, mudari'insa admanu, domnun, damanun. Wannan an ce damanun, to shine ake cewa lamuni, na lamunce maka kaza. In ka duba a cikin mu'jam ko kamus, kaji yana cewa dominar rajula. Mutum ya ce dominar rajula, na lamunce ma wani mutumin ga, wa nahawahu, da makamancinsa, damanan ai kafalahu, bi ma'ana ya tallafa masa, au iltazama an yu'addiya anhu ma qad yuqassir fi ada'ihi, ya lizimta, ya dora ma kansa abin da ya dora ma kansa cewa zai ba da, zai biya abin da wani kaza bai da ikon ya biya. Misali, in mutum ya ci bashi ba ya da halin biya, she na zo na ce ni na lamunce masa, bi ma'ana na ɗauki bashin ni na biya. Shi yasa in aka ce lamuncewa wani abu ne, aiki ne da wanda ya ce na lamunce maka akwai aiki da zai yi. To amma mu je a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu fahimci abin da nake son in fada. A taƙaice, idan muka duba a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6474, 6474, wanda aka samu daga Sahal bin Sa'ad Sa'idi, yaddan Allah ya tabbata a gare shi. Sa'ad dan Sa'ad Sa'idi, an ruwaito zance daga gare shi, an samu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wata rana manzon Allah yana ce musu, man yadmanu li ma baina lahayaihi wa ma baina rijlaihi admanu lahu jannata. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad bin Sa'ad Sa'idi ya ce, wata rana Annabi ya ce musu, man yadmanu li, wanda duk zai lamunce mini. Annabi ke magana, ya ce wanda duk zai lamunce ma shi Annabi, ma baina lahayayi, abinda ke tsakanin haurensa biyu, bi ma'ana harshensa, idan zaka lamunce mini harshenka, wa ma baina rijlaihi, da abin da ke tsakanin kafafunsa biyu, shine farji. Annabi ya ce in zaka lamunce mini harshenka, zaka lamunce mini gabanka. She menene lamuncewan? Malumma suka ce shine in ma'anan ka lamunce mini harshenka, ka lamunce mini farjinka, shine ka yi mini alkawarin za ka kiyaye harshenka, ba za ka faɗi zantukoki da bai dace ba, kuma za ka kiyaye farjinka, gabanka, ba za ka saka shi inda aka haramta ba, kuma ka cika wannan alkawari. Ma'anan wanda ya lamunce mini harshensa da farjinsa kenan. She Annabi ya ce wanda duk ya mini wannan limana, ya lamunce mini, Annabi ya ce admanu lahul jannata, ni ma zan lamunce masa aljanna. Mu ji, admanu lahul jannata, ji Annabi, wai wanda duk ya yi mini wannan, ni ma admanu lahul jannata, zan lamunce masa aljanna. Anas, muna tambayanka, wannan zance da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce wanda ya kiyaye harshensa, ya kiyaye farjinsa, zai lamunce ma mai shi aljanna, wannan ma kalimatul kufri ne? Kamar yadda ka ce walaqad qalu kalimatul kufri, wannan ma kalimatul kufri ce Annabi ya faɗa?
Gashi Annabi ya ce na lamunce ma mai shi aljanna. Kaga a nan kamar yadda ka ce aljanna na Allah ne, wuta, daɗin kai, mai kaza kaza duka na Allah ne. Har kana ce Chief Imam ya doki aikin Allah ya ba kanshi. To mu tambaye ka, nan da Annabi ya ce admanu lahul jannata, wanda duk ya mini, ya lamunce mini harshensa da farjinsa, na lamunce masa aljanna. Annabi zancen ga da ya faɗi ma zance ne na kafirci, kalimatul kufri ne. Kaga wannan rashin karatu ne. Admanu lahul janna, zan lamunce masa aljanna. Bi ma'ana in ka kiyaye wannan, Allah, Annabi zai ce Allah ya baka aljanna. In kuma ya ce Allah ya baka aljanna, Annabi ya kai matsayin in ya ce Allah ya baka aljanna, Allah zai baka, don Annabi ya kai wannan matsayin. In ya ce kai dan aljanna ne, shikenan Allah kuma ya tabbatar kai dan aljanna ne. Gashi dai Annabi ya yi amfani da wanga kalman nan na limana, ya ce admanu lahul jannata, zan lamunce masa aljanna. Wannan zance kalma ce ta kafirci Annabi ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anas, wani irin rashin karatu kenan? Wani irin rashin karatu ne wannan? To kaga dai abin da Annabi ya faɗa. To mu komo zuwa ga magadan annabawa, su ne malumma, ba ma ranke-ranken malumma ba, bal irin su National Chief Imam. Duniya duka bayin Allah gagga su yi masa shaida bawan Allah ne shi, waliyin Allah ne. Kai har waɗanda ba musulmai ba su yi masa shaida shi bawan Allah ne, waliyin Allah ne. To mu ji abin da Allah ya faɗi, ba ma hadisi ba, hadisul kudusi, zance ne na Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana. Mu je mu duba cikin littafi nan kusa-kusa, Arba'una Hadis. Ban sani ba ko Anas ya karanta Arba'una Hadis, Arba'ina Hadis, ko Anas ya karanta, ban sani ba. Domin inda a ce ya karanta Arba'una Hadis, to ina jin da wanga zance ba zai yi shi ba. Har yana cewa wanga magana shi shai ya faɗi shi, ya delete magana, ya yi kaza, bai da usul, an ce bai da usulub, ina maluma kaza. Maluma ai ba jahilai ba ne irin ka. Wanga magana almajiri wanda ya zai fara karatu ai bai kamata ya zo yana babatu akan wanga zantukoki ba. To mu je dai zuwa ga wancan, yana yiwuwa mutum ya ce ai Annabi ya faɗa, dan wanda duk ya lamunce mini harshensa da farjinsa, zan lamunce masa aljanna. Annabi ya ce zan lamunce, bai ce Allah ba, Allah ya bashi, zan lamunce masa aljanna. To wannan ma kalma ce ta kafirci. To mu je zuwa ga bayin Allah irin su National Chief Imam, yadda Allah ya tabbata gare shi, wanda yake babu tambaba a cikin kasancewan shi waliyin Allah ne, domin ya fi ka imani, ya fi ka tsoron Allah. Hadisi idan muka duba cikin Arba'una Hadis, saboda ɗalibai wanda ba zai musu wanga littafi ba zai musu wuyan samu ba, muka sa Arba'una Hadis, mu duba hadisi na 38, yana cewa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha ta'ala qala man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. A duba cikin Arba'in Hadis. An karɓa daga Abu Huraira, yadda Allah ya tabbata gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce lalle ne Allah madaukakin sarki ya ce Wanga ke nuna cewa hadisul kudusi ne. Man adali waliyan, wanda duk ya nuna gaba da kiyayya zuwa ga waliyina kamar National Chief Imam, faqad azantuhu bil harbi, to hakika na sanar da shi cewa ni da shi muna da yaki, inji Allah. Anas, ka shirya, Allah wai yana da yaki da kai domin ka nuna kiyayya zuwa ga waliyinsa, amma ba nan ne muke buƙata mu kafa shaida da shi ba. Mu je gaba. Ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawana ba zai kusanta zuwa gare ni da wani abu ahabba ilayya, mafi soyuwa zuwa gare ni ba, inji Allah, min maftaratuhu alayhi, fiye da abin da ni na wajibta masa. In bawa ya kama farilla yana yi yana yi, Allah ya ce na fi son wannan. She ya ce wala yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil, haka bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni da nafilfili, shine abin da ban tilasta masa ba, in ya kama yana yi, hatta uhibbahu, inji Allah, wai har sai har in so shi. In mutum kana nafilfili she in so ka. Fa iza ahbabtuhu, inji Allah, wai izan na so shi, kuntu sam'ahu, she in zamo jinsa, allazi yasma'u bihi, wannan da yake jin magana da shi, wa basarahu, in zamo ganinsa, allazi yubsiru bihi, wannan da yake gani da shi, wa yadahu, in zamo hannunsa, allati yabtishu biha, wannan da yake taba abu da ita, wa rijlahu, sai in zamo kafansa, allati yamshi biha, wannan da yake tafiya da ita. To inda muke buƙata shine ƙarshen hadisin. Mai Allah ya ce cikin hadisul kudusi? Wai in bawa ya kama nafilfili ya zamo masoyin Allah kenan. Allah washe ya so shi, ya zamo jinsa, ya zamo ganinsa, ya zamo hannunsa. She Allah ya yi rantsuwa ya ce wala in sa'alani, kuma na rantse da girma na da buwaya na, bawana wanda ya kama farilla bayan farilla ya biyunta da nafilfili har ni Allah na so shi, la in sa'alani, wallahi in ya roke ni ya ce Allah yi mini kaza, la u'tiyanna, Allah ya ce wallahi na rantse na bashi duk abin da zai roke ni, in ji Allah. Shaida ya yi rantsuwa ya ce bawana, waliyina wanda ya kula da nafilfili har na so shi ya kai wanga matsayi, wala in sa'alani, wallahi in ya roke ni, abin da ya roke ni nan, la utiyannahu, zan bashi. Wala in ista'azani, kuma wallahi in ya nemi tsari da ni in sare shi ga barin kaza, la u'izannahu, zan sare shi, zan kiyaye shi. To inda muke buƙata, wala in sa'alani, in ji Allah shaida ya rantsuwa, in wanda ya kai wanga matsayi ya roke ni, abin da ya roke ni nan zan bashi. Anas, kaji, in ji Allah, wai National Chief Imam, in ji Allah ya yi rantsuwa ya ce wallahi in National Chief Imam ya ce Allah ka ba wani kuɗi, in ji Allah, wai la'utiyannahu, zan bashi. In ya ce Allah ka sa wannan aljanna, in ji Allah ya ce zan bashi. In National Chief Imam ya ce Allah ka sa wannan ya zamo mai daɗin kai duniya da lahira, in ji Allah ya ce la'utiyannahu, zan bashi. In ya ce Allah ka kiyaye wannan gabarin sharri, zan kiyaye shi. Gashi Allah ya yi rantsuwa. Yana yiwa ka ce to me ke da garantin cewa in National Chief Imam ya ce ma wa'annan Allah ka sa su zama masu daɗin kai duniya da lahira, Allah ba zai yi ba? A'a, gashi Allah ya yi rantsuwa ya ce ya yi. Ka kawo mana inda Allah ya ce ba zai yi ba. National Chief Imam ya ce Allah ya sa su zama masu daɗin kai, Allah ya ce ba zai yi ba. Cewa na lamunce muku daɗin kai duniya da lahira, ai wannan ya kamar yadda muka faɗa a cikin ma'anan domina limana, wannan yana nuna Shehu, ainihin Shehu Ibrahim, haka kuma National Chief Imam yana nuna cewa ni na yi muku alkawarin zan rokan muku daɗin kai na duniya da lahira, kuma ya tabbata Allah ya karɓa, tunda Allah shaida ya rantsuwa ya ce in wanda ya kai wanga matsayi ya roke ni zan bashi.
To kaga in ya ce na yi muku limanin daɗin kai duniya da lahira, to aiki ne zai ce ma Allah, Allah ka sa su zama masu daɗin kai duniya da lahira. Allah da ke yin nan ya ce ya yi, sai da kuma ya yi rantsuwa ya gaya mana ya yi. Annabi ya ce mana ga abin da Allah ya faɗi. Anas, ka gwada mana inda Allah ya ce in National Chief Imam ya ce su yi zamo masu daɗin kai duniya da lahira, ya roki Allah haka, ba za su, Allah ba zai yi ba. Ka gwada mana inda Allah ya ce ba zai yi ba. Mu dai gashi mun kawo maka inda Allah shaida ya rantsuwa ya ce in National Chief Imam ya ce Allah ka bar su zama masu daɗin kai, ka sa su zama masu daɗin kai duniya da lahira, ji Allah ya ce la utiyannahu, zan yi masa. Wannan fahimta ne wanda yake gashi, wanda yake dan class 1 ma a wurin karatu ya kamata a ce ya fahimci wannan. To kai kuma kana ce mana wai wannan wai an doki aikin Allah, ya doki aikin Allah ya ba kanshi. Ma'anar lamunin kenan, na lamunce muku, bi ma'ana na ɗau muku, na yi muku alkawari zan rokan muku daɗin kai na duniya da lahira wurin Allah. Ma'anan na lamunce muku daɗin kai kenan. Ko yanzu ka je ka garanti ma wani abu, mutum ya bashi, ka garanti masa, shikenan ka ɗauke masa bashin kenan. In ka ce na lamunce maka bashin, ka ɗauke mishi bashin. A'a, za ka yi aiki ne, za ka biya ne, za ka biya ne, sai ya zamo bashin ya faɗi kansa. Haka in mutum ya ce maka, bawan Allah ya ce na lamunce maka daɗin kai, na lamunce maka aljanna, bi ma'ana na yi alkawari, ka tabbata kuma zan cika wannan alkawari, zan roki Allah ya baka aljanna, zan roki Allah ya sa ka zamo mai daɗin kai duniya da lahira. Allah kuma ya ce bawan da ya kai irin wanga matsayi irin National Chief Imam, wala in sa'alani, na ranse wallahi in ya roke ni la utiyannahu, duk abin da ya roke ni nan zan bashi. To Allah ya ce ya bashi. Anas, gwada muna inda Allah ya ce a'a, in National Chief Imam ya roki musu daɗin kai na duniya da lahira, Allah ya ce ba zai bashi ba. A ina Allah ya ce ba zai bashi ba? Gashi dai Allah ya rantsuwa ce ya bayar, Annabi kuma ya faɗi, gashi nan cikin hadisi. Kuma Anas, kaka manta, wa'annan da National Chief Imam ya yi magana da sunan musulmai ne. Bayan suna musulmai, masoya ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma yana cewa man ahabbani kana ma'i fil janna, wanda duk ya so ni ya kasance tare da ni cikin aljanna. Ka gwada mana a nan duniya wani daɗin kai ya kai a baka soyayyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Wani daɗin kai ya kai wannan a nan duniya a baka, gashi kana musulmi kuma Allah ya baka soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a duniya, wani daɗin kai ya fi wannan? Sa'an nan lahira kuma Annabi ya tabbatar in dai matukan kana son shi zaka kasance tare da shi a aljanna. Wani daɗin kai kuma ake buƙata cikin aljanna a lahira kuma banda wannan? Ga ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin aljanna, wani daɗin kai kuma ake buƙata? To shi yasa muke cewa Anas ba malami ba ne, ba malami ba ne. Irin wasu zantukoki haka, shi dai a dan drama ne, yana yi don a yi dariya ko kuma ya jawo masoya, ya samu views da yawa akan Facebook. Wannan kuma mutanenmu kun bari ya samu, ya cimma burinsa. Domin abin mamaki, she ka samu dan uwana dan tarika, dan faila, shine wanda yake sharing wa'anga ababen zantukoki, ire-iren zantukokin wa'anga munkirai. Amma abin mamaki, ka samu yanzu maulidi kenan muka yi, mun gayyato gaggan malumma da malumman mu na nan suka zo suka amfanar da mu wa'azozi da dama, gashi kan Facebook, gashi kan YouTube duka. Amma ka samu dan uwana dan tarika bai iya ya saurari zancen malami da ya farko har ƙarshe ba. Amma yau dan darika shi yake share zantukokin da Anas ya yi, ya tura ma wani ma kan WhatsApp, ka ji abin da wani ya ce, ka ji abin da wani ya ce. Amma gashi nan kuma zawiyoyinmu muna karatu kullum, ana fahimtar da mutane addini, Ana nuna musu sa musu soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zawiyoyin mu duka baki ɗaya yana kan Facebook, yana kan YouTube, amma mutanen mu ba view ma, balle a comment ko a like. Amma da munkiri yayi wani magana, shikenan, mu za mu ta doka muna sawa kan status, har a yi wani magana ma ka ce wai duba, wai ya yabi Shehu Ibrahim, ya yabi kaza. Ina yabo nan? Yanzu kai kake jiran wai wani munkiri wai ya yabi maka Shehu. Kwanakin baya haka shi wannan yaron ga Anas da yadayan yayi wasu zantukoki zuwa ga janibin Chief Imam, mutane mu aka yi ta share, wai ya yabi Chief Imam, ya ce Chief Imam bawa Allah ne, gashi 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 gashi. Shi yasa a taƙaice wannan shine bayanin da za mu yi akan maganan cewa na lamunce muku daɗin kai na duniya da lahira. Na saya matsayin almajirai na ilimi a gaban Za'imul Harakati Tijaniya, ina isar da wanga sako zuwa ga yan uwa baki ɗaya. Kusan maganan da National Chief Imam yayin nan lalle tana nan, kuma ya dace, zance ne da bayin Allah suna da limana da Allah ne ya musu akan wala in sa'alani la u'tiyanna. Ga bayanai mun zo da shi, amma maganan cin mutunci da shi wannan yaro Anas yayi zuwa ga Chief Imam da wasu maganganu na nuna isa na iyawa, a'a, shi ya san abin da yake bukatan ya samu, kuma ya san waɗanda suke mara masa baya, kuma suna da ainihin abin da suke son, burin da suke so su cimma. To wannan mu almajirai ne na ilimi, mu ba za mu zo mu zamo irin shi ba, mu ba za mu zamo irin shi ba, ba za mu zamo irin shi ba. Mu za mu yi bayani abin da yake na ilimi a ciki, amma maganan zagi, a'a, wannan sai mu jira ba da jimawa ba. Alkawari ne na Ubangiji Allah, ya ce yana yaki da shi duk wanda ya gaba da waliyi, balle ma har ya hurta kalamai wayanda marasa daɗi ne zuwa ga janibin waliyi, balle dattijo wanda yake saran kakan shi, bal ya wanda yake ya gila Allah in kakan shi na duniya ma la'alla ya ci Imam ya girme shi. A musulunci in dai ya dace ka zagi babba, ko da wani irin babba ne, in dai ya dace ka zage shi, to shikenan, ana she ka ci gaba da yi. Ku kuma masu kabbara kuna jin daɗi, a to bismillah, in wannan shine addinin musulunci, bismillah, a ci gaba da yi. Za a ga ba da jimawa ba za ku ga abin da zai cika da wannan yaro mai suna Anas, domin me? Alkawari ne na Allah cewa lalle kuwa wanda duk ya zagi waliyinsa, wanda ya ci mutuncin waliyinsa, ya yi gaba da waliyinsa, Allah ya ce faqad azantuhu bil harbi. Shi yasa wannan shine gwargwado abin da za mu faɗa game da ilimi. Batun cin mutunci wannan ba namu ba ne. Ina cewa nasahatu liman yabgi salamata wal ula yukhalli anil imami min kulli kadihin, min kulli qadihin. Ina nasiha zuwa ga wanda duk ke bukatan zaman lafiya, ya zauna lafiya, ya kare lafiya, wal ula yake bukatan ɗaukaka, yukhalli anil imam, to ya rabu da ainihin wannan shugaba dattijo imamul kulli, ya kiyaye fa min kulli qadi, gabarin dangana duk wani zance na suka zuwa ga janibinsa. Wannan shine gwargwadon abin da za mu faɗi. A ƙarshe har wa yau ina nasiha zuwa ga 'yan uwanmu 'yan tarika, 'yan failan Shehu Ibrahim. Kuna da'awan kuna son Shehu Tijjani, kuna son Shehu Ibrahim, amma ba ku da waɗanda kuke share bidiyon su kuke jin daɗin kalla share bidiyon wanda suke makiyan Shehu Tijjani, makiyan Shehu Ibrahim. Menene wannan? Ga malummanku waɗanda ke amfanarwa da almajirai a cikin ku suna ta amfanarwa, ana jefa kan Facebook, ba ku damu da ku saurari wannan ba, she dai zantukoki na makiya. Kuna ce kaji abin da wani ya ce, kaji abin da wani ya ce. To wannan kai da ma ka share zuwa ga wani cin mutunci da aka yi ma wani babba, ka ce ji abin da aka fada zuwa ga janibin wani, to kai ma kana da rabo a cikin wannan cin mutuncin nan. Shi yasa mu kiyaye, mu kiyaye Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ya gaya mana duk abin da zaka hurta, akwai mala'iku tare da kai suna rubutawa. Kuma wani malami yana cewa mu masu rubuce-rubuce akan Facebook muna jefawa, wani malami yana nasiha gare mu yana cewa wala taktub bi kaffika gaira shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu. Mutum, kada ka kuskura ka ɗauki tafin hannunka ga ka rubuta wani abu fashe abin da ranar lahira in an bijiro da shi aka ce kai ka zana wanga abu kan Facebook, ya surruka, zai faranta maka rai. Wannan abin nan ya kamata ka ta rubutawa akan Facebook, ba ainihin rubuta zantukoki da bai dace da share da kana share duka, kai ma kana da rabo a cikin wannan cin mutunci da aka yi. Allah ya kiyaye mana imaninmu, Allah kuma ya kara mana soyayyan bayin Allah da kuma girmama bayin Allah da daraja waɗanda suke na gaba gare mu, balle waɗanda suke shugabanninmu. Allah ya tabbatar da mu akan biyayya zuwa gare su. Haza wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.